Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala azwajihi ummahatil mu'minina wal mu'minati, amma ba'du. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya, mahalicin kowa, mahalicin komai, wanda ya halicce mu don mu bauta masa, kuma ya aiko mana da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama don ya shirya da mu yadda za mu bauta wa Allah. To, kamar yadda maluma na suka rigaye ni da cewa mun zo wannan gari na Ibbi don mu sada zumunci da 'yan uwanmu musulmi, wanda a cikinsu akwai sarakunanmu waɗanda muke musu biyayya, akwai malumanmu waɗanda suka karantar da mu ilimin addini, akwai jagororinmu waɗanda suka jagorance mu a tafiyar wannan ƙungiya, akwai iyaye waɗanda a shekarunsu sun kai su haife mu, akwai yayu, akwai kuma sa'o'i, akwai kuma kannai, kila ma akwai 'ya'ya. To duka muna haɗa wannan al'umma muna muku gaisuwa ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan darasi, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, kuma kafin ya gabatar da ni, shugabanmu na kwamitin wa'azin matasa, babban malaminmu kuma abokin shawararmu, Alhaji Murtala Idris Sa'id Malwa, dan Malikin Kwami, ya gaya mun cewa ni an zaɓa mun wani darasi ne wanda ake ganin kamar zan iya, muhimmancin karanta ilimin fikihu da kuma aiki da shi a cikin addini. Na yi matuƙar farin ciki da wannan topic, amma kuma na yi bakin ciki saboda bani da lokacin da zan iya zama in yi rubutu. To saboda haka bayan mun iso nan, na yi iya ƙoƙari na, kuma bisa taimakon Allah na rubuta abin da ya sawaka, wanda shine zan karanta. Na fara da cewa alhamdulillah alka'il fi tanzil, godiya ta tabbata ga Allah da ya faɗi cikin Alkur'ani: wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. Wannan aya ce a cikin sura ta 9, Suratul Tauba, aya ta 122, wanda Allah yake cewa ba zai yiwu ba ga muminai tun a zamanin Annabi su fita gaba ɗaya su tafi jihadi. Dole sai an samu wata jama'a daga kowane yankin mutane wanda za su zauna liyatafakkahu fi din, saboda su nemi fikihun addini. So in za a je wajen wa'azi, ɗaliban ilimin fikihu sai a ba su a gida, domin idan aka je aka yi asarar ɗaliban ilimin fikihu a addini, to an yi asarar addini gaba ɗaya. To Allah da kansa sai ya nuna a bar masana ilimin fikihu da ɗaliban ilimin fikihu a gida, ba kamata a ce duk malamai su fita su je yaƙi ba. Me yasa Allah ka ce a bar su a gida? Allah ya ce liyatafakkahu fi din, don su ƙara neman fikihun addini. Da Allah, wannan kalma ta fikihu wa ya faɗe ta? Wannan kalmar a ina muka ciro ta? To wanda ya ce maka baya son fikihu, baya son Alkur'ani. Wanda ya ce maka baya son fikihu, baya son hadisi. Wanda ya ce maka baya son fikihu, baya son addini. Waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim, domin malamai masu fiqhu su suka iya wa'azi, ta haka su za su yi gargaɗi wa mutanensu in sun dawo zuwa gare su.
La'allahum yahdharuna, da wannan za su zama masu kiyaye dokokin Ubangiji. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah allazi arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi alqa'il. Tsira ga amincin Allah su tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi da addinin gaskiya, wanda kuma Allah ya aiko shi da shari'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, wanda Allah yake nufin sa da alheri zai fahimtar da shi addini. Kun ga anan an ce Allah zai fahimtar da shi mai yufaqihu, fahimtar addini. Ba a ce man yuridillahu bihi khairan yu'allimuhu al-arabiyya ba, ko haka aka faɗi? Amma idan Allah yana nufin ka da alheri, ko ba ka da larabci, sai a baka fahimtar addini. Idan Allah yana nufin ka da alheri, ko ba ka da haddan hadisai, sai a baka fahimtar addini. Idan Allah yana nufin ka da alheri, ko ba ka da haddan Alkur'ani, sai ya baka fahimtar addini. Ana iya samun mahaddacin Alkur'ani jahili zunzurutu. Ta yaya za a samu mahaddacin Alkur'ani jahili? In an samu mahaddacin Alkur'ani wanda yake da almajirai, sai kuma ga wani malamin can shi ma da sangayarsa mahaddacin Alkur'ani ne, shi ma yana da almajirai, da wancan da wannan aikinsu ɗaya ko aikinsu daban? To amma da yake jahilai ne, sai ka ga wannan yana jifan wancan, wancan ma yana jifan wannan. Ilimi yasa suka yi haka ko jahilci? Ba Alkur'ani ne a kansu. Saboda haka annabi sai ya ce man yuridullahu bihi khaira yufaqihu fi din, wanda Allah yake nufin sa da alheri, to Allah yana ba shi fahimtar addini ne, Allah yana ba shi fikihun addini ne. Wannan hadisi Imam Buhari da Imam Muslim sun ruwaito shi a cikin sahihansu a ƙarƙashin babu annahi anil mas'ala, wato hani daga yin tambaya, daga hadisin Muawiya bin Abi Sufyan. Sai na ce waqaftu amama ikwani alkiram, gani nan tsaye a gaban yan uwana masu daraja, fi hadhihi laila almubaraka, a cikin wannan dare mai albarka, lailatul jumu'ati, daren Juma'a, 23 ga watan 10, hijiran manzon Allah shekara 1445, yau kenan kuma yanzu kenan, wanda almuwaffiq ya yi daidai da 2 ga watan 5 shekara ta 2024 miladiya, fi madinati Ibbi, a cikin garin Ibbi almubaraka, gari mai albarka. Zada Allahu sharafan wa amnan wasi'atan fil rizqi. Allah ya kara ma wannan gari ɗaukaka, Allah ya kara ma wannan gari aminci, Allah ya kara ma wannan gari yalwan arziki. To me ya tsaye da ni a wannan waje? Li'ulkiya muhadaratan basita, dan gabatar da wata muhadara takaitacciya, bi unwan, ƙarƙashin topic ɗin da kuka ce wujubu tamassuki bil fiqh wal amal bihi fi din, wajabcin yin aiki da fiqh, riko da fikihu da kuma aiki da shi fikihun a cikin addini. Ta ri'asati hay'atu da'awa lishabab, ƙarƙashin jagorancin kwamitin wa'azin matasa na wannan ƙungiya ta addinin Musulunci mai albarka ta Jama'atu Izalatil Bid'ati wa Iqamatus Sunna, assasawan a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta masa, da shi da babban malamansa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran malaman sunna da suka koma ga Allah, Allah ka yafe masu. Sannan kuma ƙarƙashin jagorancin shugabanmu na yanzu a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya taimaki malam, Allah ya ba shi kariya, Allah ya masa jagora, Ya taimaki mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, Allah ya bashi kariya, Allah ya masa jagora. Haka kuma mataimakinsa na biyu, sa'i na ƙasa, a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Allah ka bashi lafiya, Allah ka yi masa jagora. Da kuma shugaban ƙungiya na ƙasa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, Allah ka taimake shi, Allah kuma ka ɗora shi akan daidai, da shi da mataimakinsa Injiniya Aliyu Lere Kaduna. Allah kuma ka gafarta wa Farfesa Muhammad Sani Sagir Sokoto, mataimaki na ɗaya, Allah ka sa ya huta. Darakta janar ɗinmu na agaji kuma shugabanmu mai girma a Sheikh Isa Wazir Muhammad Gombe, Allah ka taimake shi da dukkan mataimakansa. A wannan jiha ta Taraba, muna roƙon Allah ya taimaki shugaban majalisar malamai ta wannan jiha da shi da dukkan mataimakansa, haka kuma shugaban ƙungiya da dukkan mataimakansa, haka daraktan agaji da dukkan mataimakansa, a kuma shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa, babban malaminmu, Allah muna roƙonka ka yi masa jagora, wato Muhammad Murtala Idris Sa'id Malwa, ɗan malikin Kwami, Allah ka yi masa jagora. Haka kuma shugaban kwamitin wa'azin matasa na wannan jiha, Dr. Muhammad Tahir Abubakar, Allah ka kara masa taimako, ka taimaki dukkan mataimakansa a dukkan matakai. Wannan shugabanni na wannan kwamitin matasa na Ibbi, Allah ya taimake ku, Allah ya maku jagora. Kuma babban limamin wannan masallaci, Allah ka ba shi lafiya. Shugaban majalisar malamai ta wannan kamar hukuma da shugaban gudanarwa da kuma dibijin na 'yan agaji da mataimakansu duka, Allah ya taimake su. Wannan muhadara sai na ƙasashe gida huɗu. Kashi na farko, da ruriyatu ilmin fiqh, wajabcin neman ilimin fiqhu, wajabcin neman ilimin fiqhu ga wanda yake so ya yi addini yadda ake so. Duk wanda bai damu da ilimin fiqhu ba, to ba shi da addini. Na biyu, ahammiyatu ilmin fiqh, muhimmancinsa kuma. Wancan na farko wajabcin nemansa, na biyu kuma me yasa ya zama wajibi? Dan yana da muhimmanci. Na uku kuma fawaid ilmin fiqh, da kuma fa'idojin da ilimin fiqh ke badawa. Na biyar, na huɗu kuma al-khatima, sai rufewa. Fa aqulu, sai na ce, wa hadha al-qismu yashmilu ala nukat taliya. Shi magana akan wajabcin neman ilimin fiqh ya taro wato nukɗoɗi kamar haka. Al'ula, nukɗa na farko, at-tamhid, shimfiɗa. Fa aqulu, sai in ce, yu'tabaru ilmul fiqh min ahammil ulumil islamiyya. Malaman duniya suna ɗaukar ilimin fikihu daga cikin muhimman ilimi na addinin Musulunci. Ko mutumin da yake yau bai yarda da ilimin fikihu ba, aikin banza yake yi. Kawai ka tuna fikihu ya zo tun zamanin Annabi da sahabbai, fikihu ya zo tun a Alkur'ani lokacin da yake sauka. To ya nuna maka ilimin fikihu da ɗaɗɗan ilimi ne. Haka ne ko ba haka ba? Ilimin fikihu da ɗaɗɗan ilimi ne. Kai ka ɗauko ma ba ma Alkur'ani ko a hadisi ba, duk duniya waye sa'an risala? Akwai shi? Risala na Abu Zaidil Kairawani, akwai sa'ansa a duniya yanzu? Da ɗaɗɗan ilimi ne. Waye sa'an Izziya? Waye sa'an Ishimawi? To kai, waye sa'an Kawa'idi? Inda waɗannan ilmummuka na shirme ne, ba na gaskiya ba ne, da yanzu babu su. To da yawan mu na ai sun girmi sana'ar cire aljani, ko ba mu girmi wannan sana'ar ba? Yanzu yana nan, ya zo ya tafi, dan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Amma waɗannan littattafai suna nan ana hujja da su. Saboda haka malamai sun ɗauke shi wa aqdamuha tarihan, kuma yana daga cikin ilimin da ya daɗe a tarihi, wa ausawha madda, kuma shine ilimin da yake da yalwa, ya shafi ko ina na rayuwar mutane.
Ana bukatan fikihu a harkar aure, ana bukatan fikihu a harkar ibada, haka ne ko ba haka ba? Ana bukatan fikihu a harkar mu'amala, haka ne ko ba haka ba? Ana bukatan fikihu a harkar tsaro. Saboda haka kowane ɓangare na rayuwar ɗan adam fikihu ya shiga. To idan yanzu aka yi ƙoƙarin a raba ka da fikihu, to fahimtar addinin gaba ɗaya ke so a raba ka da shi. Wa aksaruha tashaqquban, kuma ilimin fikihu ne ya watsu kowane ɓangare na rayuwa akwai shi. Wa kad nasha hadha al-ilm fi sadr al-islam, wannan ilimi na fikihu ya fara yi ne tun farkon musulunci, ba wai daga baya ba. Wastamarra ila yawmina al-hadir, kuma yana nan yana ci gaba har zuwa yau. Wa baraza fihi fuqaha'un kasiruna, kuma manya manyan malamai masu yawa sun fito sun yi aiki akan fikihu. Minhum abaqiratu mabda'un, akwai waɗanda suke su ne jarumai na farko wanda su suka fara wallafe-wallafe akan fikihu. Allafu wa sannafu kutuban fikihiyya, sun wallafa sun rubuta littattafai na fikihu, la yumkinu hasruha li kasratiha, ba wanda ya sai ce maka ga iya adadin littattafan fikihu saboda yawan su a duniya. Wa ma zalika illa li shiddati al-inaya bi hadha al-ilmi, hakan ko ya faru ne saboda yadda suka nuna tsananin nuna mai da hankali da wannan ilimi min kibalil ulama muslimina, daga malaman musulunci. Wa ma lahu min ahammiyatin baliga bi nazarihim, da kuma abin da fikihu ke da shi na muhimmanci mai matuka a iya fahimtar su. To yau idan ka zo ka samu wani ya zo ya yi doktora ɗinsa a kowace jami'a ta duniya, sai zo yana sukan ilimin fikihu, to idan kai ba wawa ba ne ya kamata ka gane karatunsa ɗin ba ilimi a ciki, ba fikihu. Tunda ba fikihu shi yasa yake koran fikihu. To don haka wannan mukaddima ta nuna muhimmancin ilimin fikihu, daɗewansa tun zamanin annabi. Annabi ya ce man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi dini, haka ne ko? Ai bai ce man yuridullahu bihi khairan yu'allimuhu al-arabiyya ba, bai ce man yuridullahu bihi khairan yu'allimuhu al-hadis ba, bai ce man yuridullahu bihi khairan yu'allimuhu al-qur'an ba, bai ce man yuridullahu bihi khairan yu'allimuhu at-tajwid ba. A'a, man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din. Ba za ka iya canza annabi wannan kalmar ba. To saboda haka duk wanda kaga yana faɗa da fiqhu, to da gaske ne shi bai da fahimtar komi a addini, komi tarin takardar da ya tara. Allah ya kare mu. Asaniya, to magana ta biyu kuma ta'riful fiqh. To menene ma'anan fiqhun nan da suke ki ne? Malamai suka ce al-fiqhu huwa al-ilmu bil ahkam ash-shar'iyyah al-amaliyya al-muktasiba min adillatiha at-tafsiliyya. Abinda ake nufi da fiqhu shine samun ilimi na sanin hukunce-hukuncen shari'a wanda ake aiki da shi a cikin rayuwa, wanda ake ciro waɗannan ilmummuka ɗin daga dalilai na shari'a dake-dake. Wannan shi ake kira fiqhu. Ka samu ilimi na hukunce-hukuncen shari'a kamar me? Kamar aure. Ya hukuncin aure yake a musulunci? Wace kalma ce idan miji ya faɗi matarsa ta saku? Duk wannan sai mun koma fikihu ko? Ya ake kuma a mayar da aure? Sai mun koma fikihu. Idan ka koma ɓangaren ibada, wani ruwa ne ke alwala, wani ruwa ne baya alwala? Ya ka'idar tsarki yake in kai bayan gida? Ya ka'idar tsarki yake in kai fitsari? Ya ka'idar tsarki yake idan kai mafarkin jima'i da mace? Ya ka'idar tsarki yake idan kai sunna da matarka? Ya ka'idan tsarki yake idan matarka ta ga jinin al'ada bayan ya ɗauke? Ya ka'idar tsarki yake idan matarka ka kwanta da ita za ta yi wanka? Waɗannan su ne al'ilmu bil ahkami shar'iyya.
Ilimi ne na sanin hukunce-hukuncen shari'a, sannan kuma al'amaliya, wanda ake aiki da shi yau da kullum. Al-muktasiba min adillati hat tafsiliyya, wanda ake samo su daga dalilansu daki-daki. Me yake nufi da adillatu hat tafsiliyya? Adilla na alqur'ani shine abin nan na fikihu. Na ɗaya shine alqur'ani, na biyu shine sunnan manzon Allah, na uku kuma shine ijma'in malamai, na huɗu kuma shine kiyasi, na biyar kuma shine maslahatul mursala, na shida kuma shine ulfu war'ada, na bakwai kuma shar'u man qablana, na takwas kuma amalu ahlul Madina, har ka tafi, har ka tafi. To daga waɗannan wuraren ne malaman fikihu suke fitar da hukunce-hukuncen da suke rubutawa a littafi. Ba jahilai ba ne. Kai ne da baka yadda ba kake jahili. Shekaru kusan 20 da wani abu muka buga da wani malami, kuma lokacin yana danganta kansa da Izala ne. Sai ya rubuta wani littafi a Ibadan, ba na mantawa. Muka taso daga Lagos muka je muka same shi, aka fara tattaunawa, sai da muka kai ƙarfe 9 na dare mun bar Ibadan ba. Sama da shekara 20. Shi kenan, sai muka zo kan wani wuri a littafi, sai ya ce abin da ya sa ai malaman fikihu sun ce wala yustahabbu idalatul gurrati, ba a san mutum ya wuce iyakan wajen wankewa a alwala. Sai ya ce abin da malaman fikihu suke nufi idalatul gurrati, in ka wanke hannu a lokacin da kake alwala, to ka kawo shi zuwa gwiwan hannu, haka ne ko? Sai ya ce wannan ai haramun suke faɗa. Sai na ce masa haramun? Ya ce eh, ba na manta. Sai na ce to bari in karanta maka wata aya. Na ce Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza kuntum ila salati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiki. Na ce Allah ya ce ku wanki fuskokinku in za ku yi alwala da hannuwanku zuwa gwiwan hannu. Wannan ila ɗin nan menene matsayinsa? Sai ya shiru. Na ce baka san matsayinsa ba? Ya ce. Na ce to hujjan mai fikihu da ya ce ba a san idalatul gurrati kenan, domin abin da ake nufi ila ɗin nan lilgaya ne. Me yasa in ka tsaya nan ɗin alwalar ta yi ko ba ta yi ba? Ya ce ta yi. Na ce to yanzu wannan ne za ka soki malaman fikihu ko da kana da saɓani da shi da su bayan su sun yi aiki da zahirin aya? Sai ya ce wallahi ban gane wannan ba ne, amma na yi alkawari zan gyara. To kaga masu zagin fikihun nan ba su gane ba ne. Yanzu wannan fassarar ma'anan fikihu da malamai suka kawo, me aibi cikin sanin fikihu? A ina malaman fikihu suke ɗauko hujjojin maganansu? Daga Alkur'ani ko kuma daga hadisi ko kuma daga ijma'i ko kuma daga kiyasi ko kuma daga shar'u man qablana ko kuma daga maslahatul mursala, daga ko kuma har zuwa dai ƙarshe. To shi wanda ya ce kar abi fikihu, shi kuma ina yake ɗauko hujjansa ne? To Allah ya sauke. Na biyu, wakila malamai suka ce ana iya fassara kalmar nan ta fikihu da cewa, wato wasu malamai suka ce ana iya fassara kalmar nan ta fikihu da cewa shine me? Wakila wasu malamai suka ce innal fiqha huwa al-ilmu alladhi yabhasu an jami'i masail al-hayat al-ijtima'iyya. Abin da ake nufi da fiqhu a addinin Musulunci shine ilimin da yake bincike akan dukkan matsalolin rayuwar ta ɗan adam gaba ɗaya. Duk abin da ya shafi rayuwarka ba wanda ba fikihu a ciki. In kuma kana da ɗaya ka gaya mu. Idan kana kiwo, kai makiyayi ne, idan kana son ka san yadda za ka fitar da zakkan dabbobinka, ina za ka koma ka gane haka? Littafin fikihu. Idan amfanin gona ka nome, Idan za ka fitar da amfanin gonanka, in kana son ka gano aka, ina za ka koma? Littafin fikihu. Wani zai ce, a'a, zan je ga hadisi kawai kai tsaye. Ai idan ka je ka samu hadisi biyu sai ka kasa warwarewa, sai ka koma ka bi fikihun ɗaya cikin malaman fikihun, ko da ba na malikiyan ba dai fikihun ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka nan idan kun yi harkar bashi ko kun yi cinikayya ko kun yi kasuwanci akan gona ko wani abu mai kama da wannan, idan aka samu matsala ko ba samu matsala ba, yadda ake warwarewa cikin sauƙi shine me? A koma wajen malamai na fikihu. Don haka shi ilimin fikihu yana bincike ne akan dukkan rayuwar ɗan adam gaba ɗayansa. Rigimar aure fikihu, kasuwanci fikihu, harkar noma fikihu, komi da komi tsakanin 'ya'ya da iyaye fikihu. Babu inda fikihu bai shiga ba. Wa yuhaddidu al-mawqifu ash-shar'i tijahuha, kuma mai fikihun ke shiga yayi yana son ya zo ya gaya maka matsayin shari'a ne dangane da wannan abun. Misali, mutum ya ce ya saki matansa saki uku a kalma ɗaya, sai an koma littattafan fikihu a ga yadda hukunci yake. Amma idan ka samu wani gaɓo sai ya ce maka wannan abun duk mu mun riga mun wuce shi. Ce yaya? Ya ce wanda ya saki matansa saki uku a kalma ɗaya, mun maida masa shi ɗaya. Yaya? Ya ce ga hadisin ɗan Abbas. A ina? Ya ce a Sahihul Buhari. Menene hadisin? Aka ce hadisin da Ɗawus ya ruwaito daga gare shi ne ta hanyar Abu Sahaba, yana cewa: alam ta'lam anna talaka as-salasa fi zamanin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wa fi khilafati Abi Bakrin wa sadaran min khilafati Umar salasan turaddu wahida? Fakala na'am. An zo an tambayi wani ne, an ce an samo daga ɗan Abbas cewa shin ɗan Abbas yana cewa sai baka sani ba cewa saki uku a kalma ɗaya idan aka dunkule shi aka jefa a zamanin Annabi da zamanin Sayyidina Abubakar da farkon khalifancin Sayyidina Umar, saki uku a kalma ɗaya ba ana maida shi ɗaya ba? Ya ce eh, haka ne. Ya ce to saboda haka shi ya riƙe wannan hadisi, duk wanda ya saki matarsa saki wa kalma ɗaya ya zo, shi zai maida masa matan, ya maida sakin ɗaya. Me yasa? Li'annahu la yafqahu, baya fahimta. Don kuwa Imamul Buhari da ya ɗauki wannan hadisin a cikin Sahihul Buhari, ya ɗauki wannan hadisin ne saboda hadisin ya cika masa sharuɗa na inganci a wajensa. Amma Imamul Buhari da kansa bai yi aiki da hadisin ba. Imamul Buhari da kansa bai yi mai ba, bai yi aiki da hadisin ba. Don haka ya yi wani babi kuma a cikin Sahihul Buhari, ya ce babu man ajaza talaka salasa bi lafzin wahidin. Sai ya kawo wani babi, ya ce ga babi nan fa wanda ya halatta saki uku a kalma ɗaya cewa uku ne, to ga babinsa ga hadisansa shi ma. Sai Imamul Buhari ya kawo hadisi, sai aka tambayi Imamul Buhari, aka ce masa to ya za ka yi da hadisin Abdullahi dan Abbas cewa ana mai da saki uku a kalma ɗaya a zamanin Annabi da zamanin Abubakar Siddiq da farkon kalifancin Umar ana mai da uku ɗaya, amma yanzu kuma ka zo kana tsayawa akan ra'ayin cewa saki uku a kalma ɗaya uku ne ba ɗaya ba, kuma gashi hadisin kai ka ruwaito, gashi a cikin sahihinka? Ya ce ƙwarai ni na ruwaito, amma fahimta ta da malamai da suka gabace ni shine duk almajiran Abdullahi dan Abbas, idan ka cire Ɗawus ko Abu Sahaba ɗayan biyu ɗin nan, babu wanda ya ruwaito saki uku a kalma ɗaya ana mai da shi ɗaya a wajen Abdullahi dan Abbas sai mutum ɗaya, shine Ɗawus. Ya ce amma duk sauran almajiran Abdullahi dan Abbas, abin da suka ruwaito daga gare shi shine saki uku a kalma ɗaya yana tabbata uku ne. To jama'a, idan mutum yana da almajirai 10, kai yana ma da almajirai biyar kawai, kai ka san ɗan Abbas almajiransa ba biyar ba ne ko?
Sai aka samu ɗaya daga cikinsu ya ruwaito wata magana daga malamin nan nasa, shi maganarsa shi kadai akan maganarsa. Sai aka samu ɗalibai guda huɗu suka ruwaito magana saɓanin na wancan almajirin, su su huɗu, shi kuma shi ɗaya. To don Allah nawa za ka ɗauka na guda hudun nan? To sai Imam Bukhari ya ce duk da na yadda hadisin nan ya zo a hanya ingantacce, amma na ajiye shi na yi riko da maganan mafi yawancin almajiran ɗan Abbas. Mafi yawancin almajiran ɗan Abbas sun ruwaito cewa saki uku a kalma ɗaya uku ne. Kuma Abdullahi ɗan Abbas ɗin hadisi ya inganta daga gare shi. Wani mutum ya zo ya same shi ya ce, Yamna Abbas, inna akhi ɗallaka mar'atahu salasan fa hal tajidu lahu makhraja? Yace ya ɗan Abbas, ɗan uwana ya saki matansa saki uku a kalma ɗaya, to yaya yana da mafita? Faqala ibn Abbas, sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce, yarkumu ahadukum hamuqatahu summa yati ibn Abbas fa yaqulu atajidu li makhrajan fa innaka lan tattaqillaha fala ajidu laka makhraja. Kullahu banat minhu imra'atuhu bi salasin. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce, wannan ya ce dan uwana ne ya saki matansa saki uku a kalma ɗaya, dan Abbas akwai mafita? Fatawan dan Abbas fa ake nema. Sai ya ce ɗayan ku sai ya aikata aikin mahaukata, wai sai ya zo waje na ya ce masa mafita, ai bai ji tsoron Allah ba, ya zan yin sa masa mafita? Ya ce bayan Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu me makharaja, ya ce ai Allah ya ce da ya ji tsoron Allah ya yi sakin da Allah ya ce a yi, shine saki nawa? Saki ɗaya ba uku ba. Ya ce to da Allah ya masa mafita sai ya dawo da matan nasa in ya gane. Amma tun da bai ji tsoron Allah ba, abin da Allah ya hana ya dunkule ya yi. Sai Abdullahi ɗan ba ya ce ka je ka ce masa matansa ta nisance shi da saki uku, da ya ji tsoron Allah da yana da mafita, amma tun da bai ji tsoron Allah ba shi kenan ya zalunci kansa, babu aure tsakanin shi da wannan mata. Abdullahi ɗan Abbas ya ba da wannan fatawa. Imamul Buhari da ya ruwaito wannan hadisin a cikin Sahihul Bukhari, da aka tambaye shi a cikin Fiqhut Tauhid, wani littafi ne, sai ya ce to ai wannan bata lokacin ku kuke yi, ai zaki uku a kalma ɗaya kamar mutum ne da yake da yaro, yanzu kana da yaronka a garin Ibbi, kai kake bashi abinci ko kake bashi kuɗin da yake cin abinci, duk rana kana bashi ₦5,000, misali nake yi, kuɗin abinci na safe da rana da dare. Shikenan sai ka zo za ka yi tafiya, ka ce masa zo nan zan yi tafiyan kwana 3, in ji Buhari fa, za ka bashi kuɗin abincin kwana 3, nawa za ka bashi kenan? 15,000 na yini uku, dubu nawa? 15,000. Sai ka dunkule kuɗinsa sai ka mika masa, in ji Buhari, ka ce masa 5 na yau, 5 na gobe, 5 kuma na yinin jibi, zan dawo kuma da daddare. Ka ce kaji? Ya ce naji. Kana tafiya sai yaron ka ya gayyato abokansa, da ya je gidan abinci mai tsada, da ya riƙa oda, sai da ya odan abincin ₦15,000 a take suka ci suka tashi. Saura nawa? Haka Buhari ya ce to wanda ya dunkule saki uku a kalma ɗaya jefa ta tafi, in ji Imamul Buhari. Saboda haka idan ka duba wani littafi da ake kira Kirar muna so Abahas Hay'atu Kibaril Ulama, Abahas Hay'atu Kibaril Ulama, da suka ɗauko wannan issue na saki uku a kalma ɗaya, uku ne ko ɗaya. In aka ce Hay'atu Kibaril Ulama fa, majalisar malamai na duniya, ba na Najeriya ba, ba na Arewa ba, suna da headquarters a Saudiya, a Riyadh. Duk wani malamin da ya sa ce masa malami an gayyace shi, daga Misira ne, daga Yaman ne, daga Iraq ne, daga Iran ne, daga Oman ne, duk wani malamin da ya sa malami dai an gayyace shi. Aka ɗauko wannan issue na saki uku a kalma ɗaya, uku ne ko ɗaya, ku je ku yi bincike ku kawo jawabi. Kowa ya je bincike, iya bincike, aka tattaro, aka sa rana, kowa ya kawo jawabi. Da aka zo mai da jawabin, sai aka sanya seminar na kwana 3 ko kwana 3 ko kwana 2, I rate it.
Ban na manta kwanakin da aka yi samina, sai aka ce a karance, kowa ya karanta abin da ya kawo da bayani. Wallahi da aka yi ta karatu, aka yi ta karatu, kun san meye matsayar da wannan majalisar malamai din ta yi daga ƙarshe? Sai ta ce zahabatil hay'atu bi aksariyatiha ala anna talaka salasa bi lafazin wahidin taka'u salasan. Suka ce majalisar malamai ta duniya da mafi rinjayenta ta riga ta gamsu, ta tafi akan cewa saki uku a kalma ɗaya uku ne ba ɗaya ba. Ku je ku duba littafin nan da ake kira Abhas Hay'atu Kibaril Ulama, za ku samu wannan. Sai suka riƙa faɗin dalilai, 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 dalilai. Wa karkalu walau ala mustawa tahdidil wazifatil amaliyya, fa idza kana kadhalika fa huwa ilmun innahu la yakalu waqi'atun min hukmin yabhasu an kasirin min furu'i wad daka'i. Na haka ilimin fikihu ya shafi duk wani abu na rayuwar ɗan adam, karmi ko babba. Kowane abu da ka sani wanda ɗan adam yake yi, to yana bukatan ya samu ilimin fikihu a cikinsa. To daga ciki na yi tarifin ma'anan fikihu a lugar Larabci da kuma wuraren da Alkur'ani ya ambata kalman fikihu wajen 20 da wani abu ne. Alkur'ani ya ambata fikihu, fikihu, fikihu. Kai, munafukai ma da Allah ya niyan nuna mana illansa sai ya ce zalika bi annahum qaumun me la yafkahuna, yafkahu min faqiha yafkahu fiqhan, ba su da fikihu ne shi yasa suka zama munafukai. Saboda haka duk mutumin da kuka ga yana ƙoƙarin kore fikihu a cikin al'ummar musulmi, to kar ku ɓata lokacinku. Wannan mutumin wallahi wallahi so yake raba mutane da addinin su gaba ɗaya. Don haka idan suna tsammanin wato fikihu ɗin nan yana nufin wani ilimi ne daban da ya saba wa hadisi, to wannan yana nuna ƙarfin jahilcinsu ne akan rashin sanin addini. Kuma duk abin da ake cewa fikihun nan ba wani abu ba ne, cikakken bayani ne mai saukin fahimta daga Alkur'ani da hadisi, wanda su malaman fikihun da suka yi fikihun sun fi ni sanin Larabci, sun fi ni sanin hadisai, sun fi ni sanin balaga, sun fi ni sanin nahawu, sun fi ni sanin mandiki, sun fi ni sanin wujahatud dalala, sun fi ni sanin am, sun fi ni sanin khas, sun fi ni sanin mujmal, sun fi ni sanin mukayyad, sun fi ni sanin mufassal, sun fi ni sanin nassan, sun fi ni sanin zahir, sun fi ni sanin duk wani nau'in ilimi. Saboda haka daga kace ba za ka yarda da su ba, ka halaka. Don haka kalimatul fiqh fil lugha taduru baina ma'anin adida. Amma idan muka koma ga harshen Larabci kuma, kalmar fiqhu tana tafiya ne tsakanin ma'anoni da yawa. To ba sai na faɗi wannan ba don lokacin da aka bani ba yawa. To me bukatan mu na sanin ilimin fikihu? To wa ba da an yu'minu al-insanu billahi subhanahu wa ta'ala, bayan mutum ya yi imani da Allah maɗaukakin sarki, wa yukirru lahu bil abudiyya, ya tabbatar da Allah ne abun bauta, wa yuminu bid dinil Islami, yayi imani da addinin Musulunci, wa ya'lamu anna li hadha dini shari'a, ya kuma san cewa wannan addinin na Musulunci yana da dokoki, yajibu alaihi ittiba'iha, dole mutum ya bi, wamtasali hakamillahi ta'ala fiha, dole kuma ya zartar da hukunce-hukuncen Allah a addini din. To in ya yarda da wannan, yasbihu lizaman alaihi wafkan lil abudiyyati tawfiq baina sulukihi fi muktalifi majalat al hayati wa shari'at al islamiyya. To ya zama wajibi a kansa yayi ƙoƙari ya tsaya akan dokoki na shari'a bisa dacewa a wajen yadda zai tafiyar da rayuwarsa a dukkan fannonin rayuwarsa, ya zamo yana tafiyar da shi ne akan ka'ida ta shari'ar Musulunci. To idan kuwa ya zamo za mu tafiyar da rayuwarmu akan ka'idar shari'ar Musulunci, to babu makawa sai mun koyi ilimin fikihu. Domin idan muka san ilimin fikihu ne, a ciki za mu san abin da ake kira wajibat, abin da yake wajibi, haka ne ko ba haka ba? Wal muharramat, abin da yake haramun, wal mubahat, mu san abin da yake halal. Sannan kuma wa mahtaja ilaihi fi tahdidil mawqif al amali, Da abin da duk mutum yake da buƙata ya sani wajen iyakance matsayin ayyukan da zai yi a rayuwa, to dole sai da ilimin fiqh. Don haka idan mutum bai san wannan ba, to zai yi ta addini ne ba kai ba gindi. Wallahi wani mutum ya taɓa samu na, ya ce mun kuna ɓata lokacinku, kuna ɓata lokaci, wai wani malaman fikihu sun zo sun ce wannan farilla, wai wannan sunna, wai wannan mustahabi. Ya ce babu wani mustahabi ko sunna ko farilla. Sai na ce masa, kai malami ne fa? Ya ce eh, ƙwarai da gaske. Na ce masa, to yanzu a cikin aikin haji idan baka yi saiwan Arfa ba, me a kanka? Ya ce ni ban sani ba. Na ce kaga ka tabbata dabba. Na ce to amma idan a cikin aikin haji ranar da aka je aka yi, in baka samu dama ba ranar dawaful wada, dawafin bankwana, sai baka yi ba, me ya wajaba a kanka? Ya ce bai sani ba. Na ce to kaga annabi ya nuna maka ƙarfin su ba ɗaya ba ne. Duk wanda bai samu Arfa ba bai da haji. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Sai na ce amma idan baka je ka yi dawaful wada ba, dawafin bankwana ba, to abin da aka wajabta maka shine ka yi hadaya, kuma hajjin ka yana nan. To ƙarfin wancan da wannan ɗaya ne? To shi yasa wani ya zama farilla, wani ya zama sunna, wani ya zama mustahabi. To wannan mutumin bai gane ba. Me yasa? Saboda bai san ilimin fikihu ba. To ahammiyatu ilmin fiqh, fa inna ma'rifata ilm al-fiqh al-islami wa adillata al-ahkam, wato sanin ilimin fikihu da hukunce hukunce na dalilai, wa ma'rifatu fuqaha al-islam, da kuma sanin malaman musulunci, allazi yurja'u ilaihim fi hadha al-bab, wanda ake komawa gare su a wannan babi na ilimin fikihu. Sai ya ce min ahammil umur, min al-umur al-muhimma, suna daga cikin muhimman al'amura, allati yanbaghi li ahli al-ilmi al-inayatu biha, wanda ya zama wajibi ma'abuta ilimi su mai da hankali da su, wa idahu halin nasu, su bayyana su ga mutane, li'anna Allah ta'ala khalaqa sakalaini li ibadati, dan Allah ya halicci mutane da aljani ne dan bauta masa. Wala yumkinu an ta'rifa hadhihi al-ibada illa bi ma'rifati al-fiqh al-islami wa adillatihi. Ba za ka iya sanin yadda za ka yi ibadan nan ba, dole sai ka san fikihun musulunci da hujjojinsa, wa hakamil Islami wa adillati, ka san hukunce hukuncen musulunci da dalilansa. Wala yakunu zalika illa bi ma'rifatil ulama alladhina yu'tamadu alaihim fi hadha bab. Kuma hakan ba zai yiwu ba sai in ka san malamai waɗanda za a iya dogaro da su a wannan babi, mina immatul hadisi wal fiqh Islami, daga malaman da suka san hadisi, suka san fikihun musulunci. Don me? Fal ulama hum warasatul anbiya'i, dan kuwa malamai su ne magada annabawa. Don haka in ka wulaƙanta malamai, to da ka zo lokacin annabawan ma da ka wulaƙanta su. Malamai su ne magada annabawa. Yanzu bari mu ɗauko misali ɗaya, nan na gana ta matsowa ga dukkan alama lokaci yayi. To bari in ɗauki misali ɗaya. Wannan lacca ɗin in mun samu abin nan da shugaban matasa in yayi kwafin maku, sai ku zo ku yi ta karɓa. Bari in ɗauki misali ɗaya, mu ɗauko Imamu Maliku, tunda mu 'yan mazhaban Malikiya ne. Waye ne Imamu Malik? Kuma wace shaida Imamu Malik yake da shi a ilimi? Shin shaidar Imamu Maliku girmansa ta kai shaidar mai digiri kuwa? Ko ta kai shaidar mai digiri biyu? Ko ta kai shaidar mai digiri uku? Ko ta kai shaidar mai digiri 1000? Ko ta kai shaidar Farfesa? To lallai idan ka san karatu, girman Imamu Maliku da shaidar da Imamu Maliku yake da shi a duniya, to babu takardar kwali da za ta iya rubuta wannan shaidar yanzu. Wallahi babu. Kuma babu alkalamin da zai iya rubuta wannan shaidar a yau. Babu kuma mai rubutun da zai iya rubuta wannan shaidar a yau. Me yasa na faɗi haka? Domin shaidar Imamu Maliku ta fito ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne ingantacce wanda Abu Isa Tirmidhi ya faɗa, Imamu Ahmad ma ya ruwaito, yana cewa Annabi sallallahu alaihi sallama tun yana raye, kuma lokacin ba ya fi Imamu Maliku ba, amma sai Annabi ya yi hadisi ya ce yushakun nas An yadribu akabid al-ibil yatlubuna al-ilma fala yajiduna ahadan a'lamu min alimil Madina. Ingantaccen hadisi ne. Manzo Allah ya ce lokaci na nan tafe, bayan ba shi kenan, don lokacin da yake magana abin bai faru ba, sai ya ce mutane za su ɗora wa raƙuma sirdi. A wancan zamani tun da babu mota, babu mashin, babu keke, babu jirgin sama, menene babban abin tafiyar mutane? Idan mutum ya ɗora wa rakuminsa sirdi, ya nuna alamar me? Kuma tafiya mai nisa. Sai annabi ya ce to mutane za su ɗora wa raƙuma sirdi suna zagaye duniya don neman ilimi, ba don neman kuɗi ba. Annabi ya ce a wannan lokaci ba za su samu wani malami ba masani. To in kai kace Maliku bai da sani, annabi ya ce yana da sani, dan ya ce fala yajiduna ahadan a'lamu min alimil Madina. Annabi ya ce wallahi a lokacin za su gama zagayawa ba za su samu wani masani kamar masanin da Allah zai ajiye a garin Madina ba. Annabi ya ce za a yi wannan lokaci. Da Imamu Maliku ya fito lokacin kuma Allah ya kaddari Umar bin Abdul Wahab, Umar bin Khalifatul Rabi, Umar wannan Umar bin wa Abdul Aziz yana ya fito yayi mulki na adalci. Sai aka zo ana cewa to shin wannan hadisi da wa annabi yake ishara? Sai aka samu wasu malamai suka ce ana ishara ne da Umar bin Abdul Aziz. Sai Ibnu Uyaina da ire-irensa masu zurfin ilimi suka ce to ai Umar bin Abdul Aziz ba ya shahara a ilimi ba ne, ya shahara ne a mulki na adalci. Amma wanda ya shahara a ilimi babu saɓani tsakanin malaman duniya, wanda ya zauna a Madina yake karantarwa a Madina shine Maliku bin Anas. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallama yana ishara ne da bayyanan Imamu Maliku. To dan kai ka zage shi, kai din banza, kai din wofi, har kai ka isa mu ɗauke ka mutum. In kuma hadisin ƙarya ne, ku karyata mana. To annabi ya yi ishara da zuwan mutum kuma ya yabe shi da alherin ilimi. Yanzu wa za ka saurara kuma kai kuwa? Har doktor ɗin ya fi Maliku a wajenka? Shin wannan shaida ɗin in kun haɗa professors guda 1000 za su iya samun wannan shaidar? Sannan kuma magabatanmu a ilimi da suka san ilimi, bari in yi mana misali da Imamul Buhari shi kaɗai sai in dakata. Imamul Buhari idan ka duba cikin littafin Tadribur Rawi fi sharhi Takribin Nawawi na Imamu Suyuti, littafi ne da ke karantar da ilimin hadisi zunzurutu. Shi ba abin da yake karantarwa sai ilimin hadisi, ba ruwansa da hukuncin sallah ko azumi. Kuma yau in Allah ya baka iko kaje Jami'atul Islamiyya a Madina, in kana kulliyatul hadis shine babban littafin da za a koya maka. A ciki Imamu Suyuti ya hakaito cewa an ce mafi ingancin isnadin hadisi a duniya, mafi ingancin me isnadin hadisi a duniya shine wanda aka samo shi daga Maliku bin Anas. Imamu Suyuti ya faɗa a cikin Tadribur Rawi, kuma Imamul Buhari ya tabbatar, ya ce ajallul isnadi, ajallul isnad, duk wani isnadin hadisi na duniya, ko a Buhari yake, ko a Muslim yake, ko a Tirmidhi yake, ko a Nasa'i yake, ko a Abi Dawud yake, ko a Ibn Majah yake, a inda duk yake, mafi inganci, mafi ɗaukakan isnadi, haddasani Yahaya an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar. In ji masana hadisi sama da shekara 1000, shine mafi ingancin isnadi. Shin don Imamu Maliku jahili ne aka ce isnadin da sunansa ya fito shi ya fi inganci, ko dan shi malami ne? To idan yau mutanen zamanin nan sun jahiltar da Maliku sai ka damu? Don haka Imamul Buhari, in ka je ka duba Sahihul Buhari, na baka assignment. In Buhari zai kawo hadisi a babi, kun san akwai babi da yawa a cikin Sahihul Buhari ko?
Hadisan Buhari 8,400 da wani abu, ma'al mukarrarati, tare da maimaitawa. To idan zai kawo hadisi a cikin Sahihul Buhari a kowane babi, in dai wannan babin da zai kawo hadisai ko 10 ne hadisan da zai kawo a babin, ko biyar ne, ko huɗu ne, ko ma nawa ne, in dai akwai ruwaya da ta zo daga Imamu Maliku kuma ta danganta zuwa ga Annabi, to Imamul Buhari bai taba dora hadisin wata ruwaya akan na Imamu Maliku ba. Na Imamu Maliku shine farko kafin hadisan kowa ya biyo baya. In ka buɗe Buhari ka ga Imamu Maliku hadisinsa ya zo ruwaya ta uku ko ta huɗu a cikin Sahihul Buhari, to idan ka duba da kyau zaka ga isnadin hadisin bai kai ga Annabi ba ne. Amma in dai ya kai ga manzan Allah, wallahi Imamul Buhari bai taɓa ɗora wata ruwayan hadisi akan na Imam Maliku a Sahihul Buhari ba. To don haka ku ce masa jahili din in kun isa. Abin da yasa suke cewa jahiliya ko kuma malikiya ko kuma mazhaba jahiliya, don sun tara what I can call them bunch of illiterates. Sun tara tarin jahilai ne a gabansu. Saboda haka sai su gaya musu abin da suka ga dama, su kuma ba su san darajar malaman ba. Don haka yan uwa musulmi, game da maganan ilimin fiqh, duk waɗanda aka raba su da ilimin fiqh an raba su da fahimtar addini. Duk wanda kuma aka raba shi da fahimtar addini, to zai yi addini ne da ɗaurewan kai. Shi yasa kake gani wani sai ya ce maka ana yi alwala da Coca Cola ko? To wai da ya tashi hujjansa, kun san abin da ya ce? Eh, ta yi Coca Cola ma mai tsarki ne. To ai mun ji Coca Cola yana da tsarki, ba mu da ja. Amma ai tsarkaka Coca Cola daga bakinka ne, ko ba daga bakinsa ba ne? Amma ita tsarkakar ruwa daga bakin waye? Allah ya ce wa anzalna minas sama'i me? A wa anzalna minas sama'i Coca Cola dahura. Akwai wannan ayan ne? To kai dabba ne, me magamin Coca Cola da ruwa? Dan dai kawai Coca Cola ruwa ruwa ne shikenan? Ai ruwan daga sama ya sauko daga Allah. Ko wanda ka tone daga rijiya daga sama ne Allah ya saukar da shi, ko wanda ka tone da bohol daga sama ne, ko ma yaya ka samu ruwa, asluhu minas samai. Kuma wanda ya saukar da shi daga sama ya ce masa me? Ma'an dahura. Amma kamfanin da ke Coca Cola, sai ka je ka yi bincike, shi ma dahur ne? In ba dabba ba, wai har za ka zo ka ce wai kayi mukabala a gaban Sarkin Bauchi da malamai suka kasa kawo hujja. A kai dai ka samu jahilai dai. Me magamin Coca Cola da ruwa? Coca Cola ma Allah ne ya saukar da shi daga sama? Lokacin da aka saukar da ruwa aka ce masa ma'an ɗahura, akwai Coca Cola a duniya? Allah ya sauke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.